أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu sauraron wannan tasha mai albarka ta Markazin Tarbawi Al-Islami, ina yi mana addu'a da fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala. Ina roƙon Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama da sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda muka sani, wannan shiri mai suna Mafitarmu, wanda insha Allahu muke sa rai muna kuma fata muna neman taimakon Allah a dukkanin ranar Litinin ya dinga zuwar muku. Shiri ne wanda yake magana akan cewar ɗan adam ba shi da wata mafita, ba shi da wata dabara, ba shi da tsimi, ba shi da yanda zai yi, wallahi sai ya koma ga mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ɗan adam abin tausayi ne, duk yanda ya juya rayuwarsa shi abin tausayi ne. Idan mutum zai zauna ya yi tunani ba tare da yi magana da kowa ba, ya tunani na hankali, ya dubi kansa, ya dubi abin da yake ciki, bai san me zai same shi ba nan da sakankuna, sakan ɗaya ma bai san me zai same shi ba, bai san me zai same shi ba nan da mintuna, bai san me zai same shi ba nan da awowi, bai san me zai same shi ba nan da kwanaki. Subhanallah, bai san abin da yake gabansa ba. Sannan idan kuma abin ya zo, ba shi da ikon da zai iya kare kansa daga wannan abin. Ɗan adam abin tausayi ne a duk juyin da ya yi a cikin rayuwarsa, saboda ba shi da iko da kansa, ballantana ya iko da wani. Da haka duk wanda ya tabbatar da cewar shi abin tausayi ne, to abin da ya kamace shi sai ya nemi wane ne zai ji tausayinsa. Mutum ya riga ya sani ɗan adam ɗan uwan shi ba zai iya jin tausayin shi ba. Ma'ana ɗan adam ɗan uwanka, mutum kamar ka, mutum irinka ba zai iya fitar da kai daga cikin abin da ka shiga ba, ba zai iya fitar da kai ba. To waye isa ya fitar da mutum? Wanda ya halicce shi, wanda yake da iko akan kowa, akan komai, wanda shi yake da mulkin sammai, shi yake da mulkin ƙasai, shine Allah subhanahu wataala. To duk wanda ya fahimci haka, insha Allahu ya samu mafita a hannun shi. Duk mutumin da ya san shi bai isa ba, mahaliccinsa shine isa shi. Shi ba kowa ba ne, mahaliccinsa shine mai kowa mai komai. Ya san cewar shi ba shi da dabara, ba shi da ƙarfi, mahaliccinsa, a gurin mahaliccinsa dabara da ƙarfi take. To shikenan ya gama samun nasara, ya gama samun mafita insha Allahu. Da haka a maganan da ta gabata, shirin da ya gabata, an yi maganar cewar shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya aiko mana, ya aiko annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ita, ita ce mafita ga ɗan adam. Ita ce abar da za ta duk wanda ya riƙe ta riƙo na gaske to yana da mafita. Shi ɗan gata ne a duniya, shi ɗan gata ne a lahira. Da haka insha Allahu za mu dinga ɗaukan a cikin shari'ar mu ƙawatacciya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, za mu dinga ɗaukan ɗaya bayan ɗaya muna bayani saboda mu fahimci cewar ya aka yi suka zama mafita.
Wanda bai gane cewar su mafita ba ne, abin da ya ƙunshi shari'a wanda bai gane cewar mafita ba ne, to insha Allah za mu dinga ɗaukan ɗaya bayan ɗaya saboda mutum ya gane cewar shari'ar da aka aiko masa mafita ce a gare shi. Da haka ya daina tafiya nesa yana neman mafitarsa, mafitarsa tana kusa da shi. Yanzu in muka ɗauki a cikin ƙawatacciyar shari'ar mu ta musulunci, a cikin rukunan musulunci wanda Allah subhanahu wata'ala ya jera shi ga cewar sai mutum ya kawo waɗannan rukunai shine cika musulunci. A cikinsu akwai sallah. To idan muka duba sallah, wato wata katafariyar mafita ce ga rayuwar ɗan adam ta duniya da ta lahira. Mafita da ɗan adam ya san me sallah ta ƙunsa, da bai yi kuka ba ya zauna yana kuka yana kuka yana ya shiga uku. Da haka mutum baya cewa ya shiga uku, in ya ce ya shiga uku yana jawo kansa la'anta. Dan musulmi ɗan gata ne, amma sai ya san menene gatansa, ma'ana sai ya san musulunci, sai ya san me aka aiko masa, me musulunci yake tattare da shi tukuna sannan zai zama ɗan gata. Idan muka ɗauki sallah karan kanta, wato na farko sallah wato wani wuri ne, wani bigire ne, wata ibada ce wadda mutum zai gana da mahaliccinsa. ‘Yan uwa, mu dubi kalmar ganawa. Kalma ta ganawa kalma ce babba. Yanzu ko a ce yanzu kamar subhanallahi, mutum yana zaune, kamar yanzu mu da muke zaune a Najeriya, muna arewacin Najeriya a Kano. To a ce mutum yana da damar da duk ƙarshen wata zai iya ganawa da gwamnan da yake jihar shi, haka yana da damar ya gana da shugaban ƙasarsu gaba ɗaya. Aiko in dai mutum yana da wannan damar, ma'ana a cikin mu'amala ta mutane, mutum yana da damar ya gana da gwamna duka ƙarshen wata, haka kuma ya gana da shugaban ƙasa. Kun ga kenan za a kawo mai maganin matsaltsalu na cikin unguwa, maganin matsaltsalu na cikin local government, maganin matsaltsalu na wurare daban-daban, maganin matsaltsalu na jihar da mutum yake ciki. Saboda lokacin da mutum ya gana da kamar subhanallahi gwamnan jihar su, zai yi maganganu da shi akan cewar muna fuskantar kaza, wannan ɓangare suna fuskantar kaza, kaga insha Allahu gwamna kuma zai yi ƙoƙarin a magance wannan matsala. Haka ma idan shugaban ƙasa ne, mutum zai tattauna da shi ga abin da muke buƙata, ga abin da yake kawo mana cikas. Kenan in dai mutum yana da wannan damar, da ba a samu matsatsalu kenan a cikin rayuwa ba, sai dai abin da ba a rasa ba. To wannan ba maganar gwamna ba ne wanda yake jagorantar jiha, ba maganar shugaban ƙasa ba ne wanda yake jagorantar ƙasa, ba maganar wanda yake jagorantar wani continent ba ne, maganar wanda ya halicci kowa da komai, mahaliccin sammai, mahaliccin ƙasa, mahaliccin duk wani abu da mutum ya sani da wanda bai sani ba, wanda komai Allah subhanahu wata'ala shi ya ƙage shi, kuma shi yake kulawa da shi. Kowane arziki a hannunsa yake, shi ya ƙage shi, shi yake ba da shi. Shi ne fa za ka gana da shi. Ya laha min ni'ima. Mu lura ‘yan uwa, wannan ni'ima ta isa, ta isa, ta kai ta kawo. Kuma mu lura da cewar ita wannan sallar muhimmancinta da Allah subhanahu wata'ala ya san cewar girmanta da kuma aikin da za ta yi wa ɗan adam, sai Allah ya ƙaddara mana ita duk bayan awoyi a rana ɗaya za mu yi ɗaya bayan ɗaya sau biyar. Wannan wace aka wajabta kenan. Idan kuma mutum yana so ya wa kansa gata, ga nafiloli na Annabi alaihi salatu wassalam, zai ɗauke sai dinga koyi da Annabi alaihi salatu wassalam yana yi. To mu duba mu gani, a rana za ka gana da mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin dukkanin halitta, wanda kowane alkhairi yake hannunsa, za ka gana da shi sau biyar at least, mutumin da ba zai nafila ba. Subhanallah.
To ita karan kanta sallah, karan kanta sallah, subhanallahi, alkhairin da yake tattare da ita ba ƙarami ba ne. Za ka gana da mahaliccinka, idan ka gana da shi ba wai zugum za ka yi ba, a'a. Za ku yi ganawa, ganawa magana za ku yi da shi. Za mu zo inda zan yi bayani. A kowace sallah idan ka tayar. Sannan bayan haka ita karan kanta sallar, wato wani subhanallahi kamar wani kogi ne wanda mutum zai kamfaci lada. Saboda duk lokacin da mutum ya tashi tun daga niyyar zai tashi ya alwala, subhanallah yana cikin lada, ya aikata alwala, lada mai yawa, ya zo ya kabbara sallah tun daga Allahu Akbar, kowane motsi ya yi, kowace kalma ya faɗa yana da lada. Lada kuma yadda yake a tsarin shari'armu, fadala ta Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa, idan mutum ya yi aiki ɗaya na alkhairi, depending da niyyarsa, da niyya kyakkyawa Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada 10. Ya danganta da niyyar, gwargwadon niyyar gwargwadon ruɓanya aikin. Ila sab'i mi'atin ila ashar amsalha. Yana da lada 10. Idan mutum ya aiki ɗaya yana da lada 10. Lada 10 za a bashi. Ya yi aiki ɗaya amma ladan 10 ne. Depending da niyyar. Idan niyyar ta zama cewar kyakkyawa ce ikhlasan lillah ila sab'i mi'atin dha'ifin. Za a ninka aikin ya zama mai 700. Ila adha'afin kathira, daga 700 kuma zai iya tafiya ninki ninki ba adadi. To kowane motsi mutum ya yi ibada ne, kowace kalma ya faɗa ibada ce. Wato wani kogi ne da mutum zai kamfaci lada, iya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa muwafaka da shi. Bayan ladan da mutum zai kamfata, sannan kuma ita sallah wato wani exercise ne wanda zai ba wa gaɓoɓin jikin mutum lafiya. Da yawa akwai waɗanda irin kamar misali irin kafirai suke amfani da irin wani exercise yoga. Wannan yoga suna jinjina mishi. Asalinta yawanci a irin haka kamar irin waɗanda suka fara yin ta irin da niyyar kamar irin bauta ne suke yin ta. Ma'ana irin subhanallahi bautar su irin tsafe-tsafen su na irin na bauta, bautar da Allah subhanahu wa ta'ala bai wannan ba, irin mammotsa jikin da suke. Daga baya kuma sai suka zamanantar da ita, suka fahimci amfaninta yanda ake motsa jikin. Sai zamana cewar idan mutum yana yoga akwai fa'idojinta daban-daban daban-daban ga gaɓoɓi. In mutum yana yoga zai samu ƙuruciya ko da yana da shekaru, gaɓoɓin shi za su yi lafiya, amfanin nukanta daban-daban. To yanda sallah take subhanallahi idan ka gani kusan kamar sata suka yi daga wani lankwashe-lankwashen da ake yi idan za a yi sallah suke yoga da shi. Yanda mutum idan ya yi sallah yake samun lafiya a gaɓoɓin shi, yake samun ƙarfi a gaɓoɓin shi, yake samun daidaito a cikin gaɓoɓin shi da lafiyar da zai samu a cikin shi, ba a misalin wannan, ba a ambata wannan. Fadala ce mai yawa. Bayan wannan exercise da mutum yake yi kuma, ita kuma raha ce, wato ta refreshing ɗin zuciya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance idan suna zaune subhanallahi lokacin suna cikin me, suna cikin subhanallahi fafatawa da mushrikai. Abubuwa farkon zuwan musulunci, abubuwa sun dunkule, maƙiyan musulunci suna nuna musulunci ƙiyayya ƙiri-ƙiri. Idan abu ya cuɗe, abubuwa sun subhanallahi sai a hankali. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa da Bilal, arikhina bis salati ya Bilal, arikhina biha. Yace ya Bilal, hutar da mu da sallah. Ta da sallah mu huta, ma'ana zuciya tana hutawa, raha ce. Zuciya ta washe a ji daɗi idan aka yi sallah. To wannan fa duka ‘yan uwa, duka waɗannan abubuwan a cikin shari'ar da aka bamu ne. Amma mu sani, kun ga sallah wacce take zama munajati, wato ganawa da Allah subhanahu wata'ala, Da sallah wacce take zama wato tamkar irin wani mamakon tafki ne wanda mutum zai kamfato lada, da sallar da take zama subhanallah kamar exercise ne, da sallar da take zama raha ce ta refreshing ɗin zuciya, dole sai an koma an koye ta ga a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai yanda kaga ana yi ba kawai shikenan, kana ganin ka tashi kaga ana sallah kai ma ka lallafka, kin tashi kin ga ana sallah ki ma ki mamaka. A'a a'a. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam da ya tashi mana umarni sai yake ce mana sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. To kamar yanzu mu ba mu ga Annabi alaihi salatu wasallam ba, ba mu ga yadda yake sallah ba, to ta yaya za mu samu yadda yake sallah? Dukkan yadda ya sallah min takabira, daga takabiratul ihram ila ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, akwai. Ta ina za mu samu? Ta hanyar neman ilimi. Saboda haka yan uwa, wajibi ne duk wani motsin musulmi sai ya koma ya nemi sanin Allah. Mun fahimta? Kuma mutum ba zai sallarsa ba za ta zama munajati ba, ma'ana ganawa da mahaliccin shi. Ba za ta zama masa cewa wani tafki ne wanda zai dinga kamfatan lada ba yadda Allah subhanahu wataala ya masa muwafaqa ya kamfata. Ba za ta zame masa exercise ba, sannan ba za ta zame masa raha ba. Dole sai yana da wannan asali na imani, ma'ana ya san Allah subhanahu wataala, da haka sanin da yawa Allah sai ya sa yi imani da shi, yana da yaƙini, ya san Allah ta fuskar ayyukansa da sunayensa da siffofinsa da maganarsa, da haka sai ya imani da shi, ba shi da shakku, yana da yaƙini. Bayan haka sai ya kaɗaita shi da bauta. To sai mutum ya samu wannan step by step, ya haɗa wannan tukunna sallah za ta zame masa ya zama ganawa da mahaliccinsa. Yana tashi yana Allahu Akbar, Allah zai fuskanto shi. Insha Allah a shiri na gaba zan yi bayanin yaya sallah take a matsayin ganawa, ya ake ganawar da mahalicci a cikin sallah. Za mu ji abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa mana. ‘Yan uwa masu sauraro, mu kasance da wannan tasha a koda yaushe domin ƙaruwa da fa'idoji daban-daban wanda suke ɓuɓɓugowa daga cikin addinin da Allah subhanahu wa ta'ala yi mana alkhairi da shi. Mu subscribing saboda duk lokacin da shiri ya zo zai dinga, insha Allahu zai dinga zuwar mana, kuma mu sanar da 'yan uwa saboda mu amfana, mu gudu tare mu tsira tare. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya fahimtar da mu addini. Sai mun haɗa wata a wani sabon shiri insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.